Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na san mutane za su yi mamaki ganin na rubuta Dutsen Tanshi Majalis. To gaskiya, kamar da kuka sani, tun a rayuwar Dr. Idris, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, a wannan majalisi na Dutsen Tanshi muna da alaƙa da wannan majalisi, kuma mun san tasirin wannan majalisi a al'amuran da'awa a yammacin Afirka gaba ɗaya. Hakan ya sa mutane ba za su manta wasu abubuwa na tarihi da suke haɗa mu da wannan majalisi ba. Allah ya ji kan Dr. Idris, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Bayan mutuwar Dr. Idris, Dr. Idris ya bar ɗalibai, ɗaliban ilimi waɗanda ni ta ɓangare na ina da nutsuwa da gamsuwar cewa waɗannan za su iya wato gudanar da wannan majalisi, kuma za a ci gaba da hada-hadar ilimi, za a ci gaba da cin kasuwar da'awa a wannan majalisi da waɗannan haziƙan matasa. Akwai mutum uku a majalisin Dutsen Tanshi waɗanda har zuci na yadda cewa ɗaliban ilimi ne, kuma na yadda cewa za su iya wakiltar waccan da'awa ta Dr. Idris wacce ya ɗauko Allah ya karɓe shi. Na yadda cewa za su iya ɗorawa su ci gaba gwargwadon wato ƙoƙarinsu, gwargwadon ƙarfinsu, tunda ƙarfin mutane bai zama ɗaya ba, kowa da ƙarfinsa, kowa da abin nan ɗinsa. Ba na ganin dai za su kai ƙarfin Dr. Idris in suka taru su ukun gaba ɗaya, to amma dai na san za su yi iya ƙoƙarinsu. Yawwa, wala nuzakki Allah ahadan. Kaga musamman Attanshawi, Attanshawi wanda kwanan nan yayi magister ɗinsa akan abin nan tafsirin Al-Alusi, Ruhul Ma'ani. Ka san Alusi yakan yi magana kan wujuhul i'rab na qira'at. Idan Alusi ya zo kan aya, yakan duba ya ga ƙira'o'in da ayat take da su, kuma yayi magana kan wujuhul i'rab ɗinsu, yayi magana kan i'rabin waɗannan wujuh na qira'at ɗin. Attanshawi yayi rubutu kan wannan, shine majistar ɗinsa, kuma rubutu wanda aka ajiye malamai suka duba, suka yaba, suka kuma bada wato sakamako mai kyau. Da haka ɗalibin ilimi ne wanda yake cikin saha ta da'awa, kuma zai wahala ya gabatar da wani karatu ka tarar ba ilimi bane a ciki. Ina ba da muna fahimta. Kana da mutum na biyu, Malam Sulaiman Manzo.
Eh, kafin shi ma kenan, tunda tuni ya rage.
Yawa, Malam Sulaiman Manzo wanda kharriji ne na Kulliyatul Hadith a Jami'atul Islamiyya ta Madina.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ɗalibin ilimi ne, wato nan duka sa shi a sikeli sai ka jinjina.
Ƙwarai da gaske.
Malam Sulaiman Manzo ɗalibin ilimi ne kwakwara. Kana da Malam Aliyu Abdullahi. Malam Aliyu Abdullahi, musamman in ya sa maka tafsiri a gaba, yana da wata baiwa ta musamman wajen nutsuwarsa da yanda yake zama ya tafsirin Qur'ani. Na taɓa jin wani tafsirinsa, ina ji azumin da ya wuce, ya burge ni, ya ƙayatar matuƙa. Zai nuna maka cewa lallai waɗannan, kai ko waɗannan guda ukun nan
Ƙwarai da gaske.
sun isa su gaji Dr. Idris, su ci gaba da gudanar da wannan majalisar.
Ƙwarai da gaske.
Gwargwadon ikhlasinsu, gwargwadon nufatar Allahnsu, gwargwadon niyoyinsu.
Niyyar su wannan Allah ya kyautata musu ita.
Ina fata muna fahimta. Gwargwadon riƙonsu da sunna. Kowa Allah zai taimake shi gwargwadon yanda ya tsaya ya dage da kuma tsaftatuwan niyya ko rashin tsaftatuwarta.
Wannan ba.
To amma in suka tsaftace niyya suka yi dan Allah, sun isa su rayar da majalisin, kuma sun isa a nuna su A ce ga waɗanda Dr. Idris ya mutu ya bari akan wannan kujera.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Waɗannan guda uku sun isa a nuna su.
Kwarai da gaske. Waɗannan guda uku. Kwarai da gaske. Kwarai da
To babban abin da yake faruwa yanzu, wannan tinkiyar yaro Jamilu, ana wa tinkiya wani take ana cewa Uwar tumbele, baki san gari ba, Ke ce a gaba.
Tinkiya uwar tambele. ke ce a gaba. Ba A raba da ke ba, kin fi kowa samu.
Wannan tinkiyar yaro, a Malam Attanshawi, Malam Sulaiman Manzo, Malam Aliyu Abdullahi, idan ba ku yi hankali ba, wannan tinkiyar yaro zai barar da wannan majalisi na Dutsen Tanshi.
Zai barar da ƙwaryar nono.
Zai zubarwa da wannan majalisi na Dutsen Tanshi mutunci. Zai zubarwa da wannan majalisi mutunci. Wannan tinkiyar yaro, kusan matakin da za ku ɗauka a kansa, ku samu zama da dattijan wannan majalisi, ina nufin su Malam Ya'u da makamantansa, Ku yi san matakin da za ku ɗauka.
Malam Saghir.
Na farko, ko haɗuwa kuka yi ranar gobe kiyama da Dr. Idris, To wallahi tallahi zai tambaye ku ya ce na ce ku bawa tambaya ɗaya.
Kusan me za ku ce?
Tambaya ɗaya idan Dr. Idris ya yi muku a gaban Allah, ya ce muku ni kafin Allah ya karɓe ni in mutu, na ɗauko wannan na bashi karatu a wannan kujerar?
La ilaha illa.
Na ɗauko shi na ce malami ne ya karantar da al'umma?
La ilaha illa.
Kaga ku ne kuka ƙulla kenan, Malam Suleiman Manzo, Malam Aliyu Abdullahi, Malam Antanshawi, da dattawan masallaci. Ku ne kuka zo kuka zaɓa, kuka zaɓo wannan tinkiyar yaro kuka ɗora akan kujera. Tinkiyar yaro ɗan iska mara tsoron Allah. Mara tsoron Allah, in ba fasiki mara tsoron Allah ba, wa zai samu ƙarfin zuciyar da zai ce a miƙo masa maganar Allah ya fassara bayan bai san ma'anarta ba?
Bai taɓa sani.
In ba kaiwa matuƙa wajen rashin tsoron Allah da rashin sanin girman Allah, ya za a yi in sa hula in zauna a miƙo min aya maganar Allah fa, in ce jama'a ku zauna bari in gaya muku me Allah yake nufi?
La ilaha illallah.
Yanzu saboda Allah, ko cikin Qur'ani Allah bai ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ya kamata a ce wannan tinkiyar yaro ya zauna yana sa yara suna ja masa ayoyin Qur'ani yana iskanci?
La ilaha illallah.
Saboda rashin tsoron Allah, Jamilu. Jamilu, rashin tsoron Allah ka ya kai haka? Wai wa ya gaya maka da'awa da karantarwa koyan keke ne? Gaya min ma ni wa ya gaya maka cewa koyan keke ne? In ka zo yau aka tura ka ka faɗi ka dauje, ka sake dawowa gobe a sake tura ka ka dauje, in kai ta haka zaka koya? A'a.
Turin je ka.
Da'awa ba koyan keke bane, karantarwa ba koyan keke bane. Har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ɗungurugum Allah ya aiko shi, Allah ce masa ya fa'alam annahu la ilaha illallah. Aka ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Hadhi sabili.
Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani.
La basira.
Ba yanda za a yi ka zama ahlus sunna in jahili ne kai. Ba yanda za a yi ka zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama walasta ala basira. Wannan ayar Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi menene tafarkinsa. Ad-da'watu ila Allah bil ilm.
Bil ilm, al ilmu qabla al qawli wal amal.
Ad-da'watu ila Allah bil ilm. Tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ad'u ila Allah.
Allah.
Kira zuwa ga Allah. Kira zuwa ga Allah, wannan shine tafarkin manzon Allah. Ƙari abu na biyu, tafarkin manzon Allah shine akan ilimi. Al-Imam Ibn al-Qayyim, malam barin faɗi wani abu da Ibn al-Qayyim ya faɗa nan, wata turfa tafsiriya.
Na'am.
Da yazo Ibn al-Qayyim da yazo ya ce an ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qul, ka ce da su hadhihi sabili, wannan shine tafarki na. To me kenan? Ad'u ila Allah, tafarki na shine ina kira ne zuwa ga Allah, bana kira zuwa ga kaina, bana kira zuwa ga asoni ko a girmama ni, bana kira zuwa ga tarin dukiya ko abun duniya, bana kira don neman matsayi da jagoranci, bana kira don neman mulki. Manufar da'awata shine kira zuwa ga Allah. Ma'anar kira zuwa ga Allah shine karantar da tauhidi da koya wa mutane kaɗaita Allah, da koya musu ƙaunar Allah da girmama Allah da kaɗaita shi. Wannan shine manufar da'awata ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ala basiratin, ad'u ila Allah ala basiratin. Ala basiratin jarun wa majrur.
Muta'alliqun bi ad'u, kama wannan jarun wa majrur din da yake gabansa, ad'u ila Allah ala basiratin. Ila Allah jarun wa majrur muta'alliqun bi ad'u. Ala basiratin shi ma jarun wa majrur muta'alliqun bi ad'u. Ad'u ila Allah ala basiratin, ina kira zuwa ga kadaita Allah, amma ina kan doran ilimi ne. Taken da'awata shine ilimi.
Allahu
Ba jahilci. Ba yanda za a yi ka haɗa tafarki da manzon Allah kana jahili tinkiya, baka da alaka da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da'awa ba koyan keke ba ne, kamar yadda na gaya maka. Ka ce ai ta yi, gobe jibin Allah ya gata za a ga an tura ka, ka tafi da kanka. Ba haka ba ne. Da'awa ba koyan keke ba ne. Ina ba da muna fahimta. Da haka ad'u ila Allah ala basiratin ana ɗin nan ala basiratin shine mubtada na abin nan na ala basiratin a irabi na biyu. Sai ya zama ala basiratin ana jumla ce ismiya wacce za ta zama fi mawdi'i hal min fa'ili ad'u, wato ad'u ila Allah.
Halata.
Wannan jumla ce fi'iliya tsayayya da kanta. Ad'u ɗin nan kaga fi'ilun mudari'un marfu'un li khuluwin min nasibin wa jazim, wa fa'ilu damirun mustatirun fi wujuban taqdiruhu ana. Ila Allah jarun wa majrurun muta'alliqun bi ad'u. Sai zama ala basiratin jarun majrur muta'alliqun bi khabarin mahzufin ta'akhkhara anhu mubtada'u. Mubtada'uhu shine ana, wato ana ala basiratin. Ita kuma jumlatu hadhihi jumlatun ismiyya fi mawdi'i nasbi hal min fa'ili Ad'u, min fa'ili ad'u.
Ad'u.
To sai ya zama wato ana ala basiratin ad'u ila Allah, ni akan ilimi nake kira zuwa ga Allah.
Sai ala basirati.
To sai ya zama ka san inda ma Ibn al-Qayyim din yake magana da ya zo sai ya ce Wa man ittaba'ani ɗin nan.
Karasa wannan. Okay, to.
Wa man ittaba'ani, wannan alwawu harfu atfin, wa man ismun mawsulun. To shikenan, sai Ibn al-Qayyim ya ce to fa an samu ra'ayiyyuka guda biyu wajen malaman tafsiri. Wasu suna cewa wannan ismul mausul din ma'tufun ala fa'ili ad'u.
Wa huwa ana.
Ad'u ila Allah. Fa'ili ad'u ɗin nan, ad-damirul mustatir da muka ce ad'u ila Allah damirun mustatirun fi wujuban taqdiru ana. To wa man ɗin nan, man ɗin nan ismun mausulun mabniyun ala sukun. Sai suka ce fi mawdi'i raf'in ala atfan ala ad-damir al-mustatiri fi ad'u al-marfu'i ala al-fa'iliyya.
Sai zama
Wato sai zama kenan atba'u Muhammadin sallallahu alaihi wasallam humu du'atu ila Allah. In aka ce wa man ittaba'ani ɗin nan ma'tufun ala al-fa'il al-mudmar al-mustatir fi ad'u. Yawwa, wannan kaga magana ta farko kenan. Magana ta biyu, ya zama man ɗin nan ma'tufun ala ad-damir al-munfasil al-murtafi'u ala al-ibtida, wa huwa ana ala basiratin ɗin nan. Ala basiratin ana, ay wa man ittaba'ani ala basira.
Allahu akbar.
To wanne ne kenan? Atba'u Muhammadin hum ashabu da'wati ila Allah hum aw hum ahlul ilm? Sai Ibn al-Qayyim ya ce wannan atafin dubbiyin ake nufi. Wannan mausul din ma'tufun ala ad-damir al-mustatir fi ad'u wa ma'tufun ala hadha adh-dhahir al-munfasil al-murtafi ala al-ibtida. Shine Ana ala basiratin ana wa man ittaba'ani ala basiratin, ko ad'u ila Allah wa man ittaba'ani yaɗu ila Allah.
Ana.
Sai aka ce biyu ake.
Ana abu
Ma'ana dai so nake in ce wannan tinkiyar yaro ba shi da alaka da tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Jamilu, dan biɗa zaka zama matuƙar baka tattara kayanka ka koma neman ilimi, ka sauka daga kujerar karantarwa ba. Ka gane? Wannan fa ba zaɓin ka ba ne. In ka ga dama kai, muna gaya maka hukuncin Allah ne akan ka.
Wannan shine.
Amma wannan gashi duniya ta shaida babu tantirin jahili da ya taɓa magana a arewacin Najeriya tunda aka kafa ta da sunan ilimi irin ka.
Wallahi ban taɓa gani ba.
Ba a taɓa jin wani jaki da ya ce shi malami ba ne da sunan malinta yana magana irin Jamilu. Iya tarihin arewacin Najeriya, baka da tarihin arewacin Najeriya ma?
Ina da shi wallahi.
Kana da shi cikakke?
Wallahi ina da
Ka taɓa jin wani jaki da ya taɓa magana a matsayin malami irin Jamilu?
Wallahi ban taɓa ji ba.
A'a.
Wallahi ban taɓa ji ba.
Wannan irin ƙarfin hali ne, Jamilu? A dinga baka maganar Allah kana kacaccala ta a matsayin ilimi? Kai yanzu baka kunyar mutane, baka tsoron Allah. Rabu da mu cewa mu ba mu da mutunci, dama ka ce ba wanda yake da mutunci a idanka.
Shiga ɗaki ka zauna.
Kai ɗan iska ne, idanka a ƙone yake. Kai ɗan iska ne, idanka a ƙone yake, ba mai daraja, ba mai mutunci, ba wanda ya isa ya sa kai ko ya hana ka, sai dai Annabi Isa ya dawo. Ka san cewa da kai sai dai Annabi Isa ya dawo, in zan lazumta maka ma'anar wannan maganar, ka san kafirta za ka yi da Annabi Muhammad?
Wallahi tallahi bai gane.
Ka san me lazuma wannan maganar taka da kace sai dai Annabi Isa ya dawo shi zai hana ka? Ma'ana kenan wato akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari, akwai wata ƙofa wacce Annabi Isa ya dawo zai toshe kenan.
Ciki. Shine wannan.
Yanzu kai ganinka a tunaninka, Jamilu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bar duniya, akwai wani abu kenan da za a buƙata sai wani ya kawo? Manzo Allah bai isar da komai ba. Yanzu wannan iskancin da zaka yi, manzo Allah kafin ya bar duniya ya faɗi hukuncin a yi magana kan littafin Allah da addinin Allah babu ilimi, ko manzo Allah bai faɗa ba? Sai Annabi Isa ya zo zai faɗa? Manzo Allah ya tafi bai faɗa ba? Manzo Allah bai ce tinki ya katte magana kan addini ba? Sai Annabi Isa ya zo sannan ya hana kai, ce kai tinkiya ne, karka ce komai kan addinin Allah. Baki san gari ba, ke ce a gaba, Jamilu. Kuma wai kai wai idan ka waya ƙone yake, wai mara kunya ne shi, wai shi tsagera ne, wai tsagera ne mara kunya, wai babu isa ba. To abin da nake ni saƙona ga waɗancan mutane da na kama sunansu
guda uku da dattawan,
waɗanda nake ganin su aka bawa amanar wannan majalisi su ci gaba da karantar da littafin Allah, suna koyar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan ina musu addu'a Allah ta'ala ya taimake su. Amma in ba ku yi wasa ba, wannan tinkiyar yaro, wannan tinkiyar yaro, in ba a kama hannunsa ba, ina ba da muna fahimta, aka nemi ubansa, idan a nemi wanda ya isa da shi, ko ubansa ko uwarsa, a nemi wanda ya isa da shi, tunda bai Allah bai isa ya faɗa ya ji ba. Masu hankali da ilimi ba su faɗa ya Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, shi kuma ya dage ya ce da'awa koyan keke ne. Yau in ya zo ya faɗi wai kurakurai, wai ina kurakurai, in an zo a gyara min. Uban wa ya ce ma kurakurai kake yi, Jamilu? Jamilu Tinkiya, uban wa ya ce ma kurakurai kake yi?
Jamilu Tinkiya.
Wa ya gaya ma kurakurai kake yi? Ka ji ɗan iska. Kurakurai fa malamai ne ake cewa sun yi kuskure.
Wallahi malai sai
Malami ne da ya ba da shekara 40 na rayuwarsa yana neman ilimi. In ya zo ya rubutu sai a ce nan malam ya yi kuskure, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Kawai kai ɗan iska, baka da alaka da littafin Allah ko sunnar manzon Allah.
Wai kuskure.
Wai da Allah wai kurakuransa a gyara. Kai zan ma ashar fa, na jima ban yi ashar mai zafi ba. A'a.
Kai.
Wai a gyara kurakurai. Wa ya gaya ma kai kurakurai ne? Kai abin da kake yi raina Allah ne, raina manzon Allah, raina addinin musulunci. Shine abin da kake yi. Wanda ya raina Allah, ya raina addinin musulunci, ya raina abin da manzon Allah ya zo da shi, shi muka zo shi ne ake gyaran kurakurai? Kai ba maganar gyaran kurakurai ake ba. Ba maganar gyaran kurakurai ake ba. In kana da tsoron Allah, inda tsoron Allah tattare da kai, ka ajiye abin da kake ka je kai karatu. Ka ajiye abin da kake ka je kai karatu. Sannan ku kuma ku ji tsoron Allah. Wallahi Dr. Idris in ya tambaye ku ranar gobe kiyama ya ce muku na mutu na bar Jamilu yana karantarwa a nan, wallahi wannan iya tambayar ta isa ya kure ku da ita a gaban Allah. Ku ne kuka kulla shi wannan Aliyu Abdullahi, Mala Aliyu Abdullahi da su Sulaiman Manzo, Ban sani ba hadda Attanshawi ko babu shi baya nan, da su dattijan majalisin, su ne kawai suka kulla.
Su suka kulla.
Sun ga in yana yi wai ana cewa Allahu akbar, ana cewa na'am na'am ɗin nan, wai yana motsa matasa suna kabbara. Wai kawai aka ɗauko jahili tinkiya wai aka sa shi wai ya karantar saboda an raina ilimi. Yan saboda Allah, akarmakallahu, a wannan zamanin da muke, ilimin likitanci, ɗauki ilimin likitanci, mutum ne ya zo ya buɗe asibiti da sunan likita, ya kama wa mutane tiyata, bai da alaka da ilimin likitanci ko na abin nan na kusa ko ta nesa. Bai da alaka da ilimin likitanci. Idan aka kama shi ya sa rigar likitanci yana wa mutane tiyata, bai da alaka da ilimin ta kusa ko ta nesa, da shaidar likitoci masu wannan sana'ar suka ce wannan ƙarya ne, ba likita ba ne. Ku ka san me hukuncinsa a Najeriya?
Kashe shi.
Wallahi na tambayi wani lauya, suka ce abin nan hukuncin abin nan ne, ɗaurin rai da rai ne.
Saboda ba kuskure ba.
Saboda Haka fa injiniyarin, ka je ka gina gida ba ka da wata takarda ta injiniyarin, injiniyoyi su ba da shaida cewa wannan ƙarya ne, ba injiniya ba ne.
ba kuskure.
Ka gina gidan ya zo ya faɗa kan mutane, kai tiyata ka kashe mutum, sai ka ce musu a yau da gobe ne, a ci gaba za a koya.
Tukin keke ne, jarraba.
Ka ce musu jarabawa kake mana, ai dagewa ake, ai ta haƙuri, kowa da haka ya fara bai iya ba, in ji uwarwa.
Wai sai addinin mutane to.
Yanzu kai, yanzu a likitanci Najeriya ta ce a kama ka ɗaure ɗaurin rai da rai. Yanzu kai ya kake tunanin za ka Allah zai ma? Kai ga fa Najeriya fa, kuma fa ba fa akan addini Najeriya fa ta ce akan likitanci ga hukuncinta ga wanda ya je yayi ƙarya, ba likita ba, ya je zai yi wa mutane tiyata ya kashe su. To yanzu kai a zatanka, fa ma zannukum bi rabbil alamin, Jamilu?
Allahu akbar.
Kai yanzu wani tunani kake yi, wanne irin mataki Allah zai ɗauka a kanka? Kana ganin Allah ba mai iko bane ya ɗau mataki a kanka? Saboda kai ɗan iska ne, fataqabbala ha rabbuha
Bi qabulin hasan.
Ka fassara ta fassarar da tun da ake duniya ba a taɓa yin jakin da yayi wannan fassarar ba. Haka ka raina Allah, Jamilu? Haka ka raina Alƙur'ani?
Zancen Allah.
Haka ka raina addinin Musulunci, Jamilu?
Qawlu ala Allah bil ilm.
A matsayin ka na tinkiya, Jamilu, ka dinga magana kan Qur'ani da hadisi. Malam, ni magana ta kenan. Waɗannan mutane da na lasafta su ji tsoron Allah, su kuma tuna cewa za a yi hisabi tsakanin bayi. Kuma idan Dr. Idris ya nemi haƙƙinsa a wajensu na lalata masa majalisi da lalata masa sunan majalisi da wannan tinkiyar yaro, wallahi ba mai ɗaukan alhakin idan ba ku ba. Saboda gaba ɗaya Dr. Idris bai san wannan yaron ba. 2023 lokacin da muka je kes ɗin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, lokacin yaron ya bullo, lokacin yaron ya bullo shi ma a cikin wannan, a wannan guguwa da ta taso, sai ya zo da sunan cewa yana jagorantar matasa a jihar Bauchi. Su ne matasa, su ma za su kai 'yan ɗariƙa ƙara. Shi kenan fa, shi ne farkon ganin Idris fa da Jamilu.
Muna zaune yana
2023 fa Jamilu ya gan shi. Idris ya mutu yaushe?
2025.
Idris, Allah ya ji kansa, ya mutu 2025. Mutumin da Idris ya gani 2023, kawai bayan ya mutu ku ɗauka ku ajiye shi akan kujerarsa. Kawai ku ɗauki ɗan iskan yaro jaki, ya raina Allah, ya raina Ƙur'ani, yana magana kan ayoyin Allah babu ilimi. Wannan fasikin yaro mara tsoron Allah, kawai ku je ku ajiye shi akan kujera yana faɗin abin da ya ga dama. Kuma an yi ɗaya, an yi biyu, an yi 20. Wai kuke wannan tinkiyar yaron kuke jin tsoro? Malam, gaya musu sauran zancen.
Jazakumullahu khairan. Farko mal Allah ya saka da alkhairi. Kuma waɗannan gaɓoɓi yan uwa guda biyu da malai takaita zancensa suna da matuƙar tsada mu fahimce su. Abu na farko, nauyin da yake kan wuyan waɗannan 'yan majalisi. Malai ya lissafo mutane guda uku waɗanda su kaɗai sun isa su riƙe majalisin. Majalisai nawa ne aka mutu aka bar wasu su riƙe su? Ba su da wannan adadin da kuke da shi. Wataƙila wannan capacity da kuke da shi ba ku da shi. Ba ku buƙatar wani shigege shigege ya zo wai ku ba shi kujera, wai duk sati ya dinga zama yana ta'adi a wannan majalisi. Malam ya yi ishara cewa ba za ku iya tsallakewa ba, shi bai ga yadda za ku fita daga tambaya ba ko daga fita haƙƙin Dr. Idris ba in kuka haɗu da shi gobe kiyama. Kuma wannan kalma ce da ni ina ganin ku ya fi cancanta ku fi kowa sanin girmanta. Dr. Idris Dutsen Tanshi, duk abin da za ku shirya na amsa ku shirya me za ku ce masa a game da samo wani mutum da shi bai taɓa ɗora shi ba, bai taɓa sa shi ba. Ku kuma ku zo ku shugabantar da shi ko kuma ku ba shi kujera da sunan ya zo ya yi da'awa a wannan kujera. Ku kuka fara, ku kuka yi, ku da dattawan wannan majalisi. Saboda haka ku za ku tanadi amsar da za ku ba wa shi Dr. Idris. Amma dai ku sani, shekarun nan da Dr. Idris ya kwashe yana da'awa, 'yan ɗariƙa da 'yan bid'a Duk irin baƙin ƙiyayya da baƙar adawa da aka yi, sai dai fa a zage shi a ce masa Dr. Jaki suke cewa ko malam, amma ba su iya taɓa ce mai jahili ba. Ya kamata ku ɗauko wannan magana ku sata a gaban idonku. Tun da yake tafsirin Alƙur'ani duk Ramadan, wannan yaron yanzu tafsirin na nawa na farko ya iya wannan abun, haka ne ko ba haka ba ne ba? Ku je ku auna tun da yake tafsiri, tun da yake karantarwa, littafai nawa ya karantar? Kuma ba za ku iya faɗa littafai nawa ya karantar ba. Nawa duk ƙiyayyar da ake mai a faɗin Najeriya, duk ƙiyayyar da sufaye suke masa, guri nawa suka je suka yanko da aka taɓa ɗorawa a hannun ku ka gano cewa eh, da gaske Dr. Idris dan gurin ba jahilci ne? Guri nawa ne? Kun ga kenan da'awarsa bata ginu akan abin da wannan yaron yake ba gaba ɗaya. Ya ma za a yi ta ginu? Da'awar sunna bata taɓa ginuwa ba kamar inda malam ya faɗa. Wallahi Dr. Jamilu, a karan kanka zaka zama ɗan biɗa ne da wannan salon naka na alqawlu ala Allah bila ilm. Babu wata shirka zaka yaƙa, ƙarya ne. Wannan shine shirka, wannan shine asalin shirka. Alqawlu ala Allah bila ilmin ba shine zunubin da malamai suke cewa in akwai abin da ya fi shirka to alqawlu ala Allah bila ilmin ne. Yin magana game da Allah babu ilimi, baka sani ba. Ka zo ka tsaya kana jawabi madadin Allah subhanahu wataala, kana faɗan me Allah yake nufi, me Allah yake nufi, me Allah ya ce, kana gaya al'umma, kana faɗa wannan jawabi ba tare da ilimi ba, ba tare da sani ba. Yanzu me zaka ce wa yan bid'a? Me zaka ce wa mushrikai? Me gayar abin da suke? Gaba ɗaya addinin shirka da addinin bid'a babu abin da ya gina akai sama da jahilci. Jahilci ne. Shi yasa gaba ɗaya jingina duk wani shirka da wani jahilci ne. Saboda haka Jamilu, ka siffantu da siffa ta jahilci. Ba iya nan ba ka tsaya a matsayin musulmi jahili na gari gaba gari, a'a, wai zaka zo ka karanta. Ku duba ku ji malam, wai anna nuhan annabi, anna nuhan annabiya sallallahu alaihi wasallama, wai haƙiƙa Nuhu ya ce annabi ya ce. Yayi ƙasa ya ƙara sharhi aka rama kallahu, ya ce Nuhu ɗin nan tabi'i ne. Annabi Nuhu fa, wai annabi Nuhu dai tabi'i, annabi Nuhu fa farkon manzo a ban ƙasa, amma mutumin ne ya zo karatu ya kalli annabi Nuhu ya ce bai tabi'i ne, wai ɗalibin sahabban manzon Allah ne.
To ka san me ya fi haushi malam? Da ya zo ya ce wai kuskure, wai wannan sunansa kuskure?
Wai kuma wannan shi wai ya mutum ya kasa gane ina annabi Nuhu, annabin Allah Nuhu manzo farkon manzanni, wai ya kasa bambance shi daga tabi'ai. Ashe zaka kasa bambance ni daga Abubakar da Umar ni? Kun gane ko malam? Kamar ba a faɗa ya kasa bambance ni ne fa.
Yanzu me ma'anar kiran wannan kuskure?
Yanzu kiran wannan magana kuskure, wai ka ce a gyara maka.
Wannan sunan wannan abin?
Kuskure, wannan jahilci sunansa. Ka gane, ya kamata ka gane me ake kira da suna kuskure. Ba fa wai jahilci shine kuskure ba. Ba fa wai kowa ne abu yake zama kuskure ba. Yanzu idan ni aka ce mutum ne ya zo bai da lafiya, hantarsa tana ciwo, in ne jawabi, duk jawabin da zai in aka duba aka ga ya ba daidai ba ne da maganar likitoci, to ba sunan na kuskure ba.
Sai a ce Habibu nan kayi kuskure.
Wai a ce Habibu nan kayi, likitoci su ce to aka Habibu nan da ya kai kuskure gaskiya.
Haka za su ce ma?
Wai na yi magana akan likitanci.
Daure ka za a
na yi hauka. Daure ne za a yi rai da rai wallahi. Daure ne za a yi rai da rai. Saboda haka ya kamata ku fahimta, yanzu ni in ne jawabi akan likitanci ko kuma malam kai jawabi akan injiniyanci, aka gina bene hawa 20.
Yanzu za a gina bene, yawwa, hawa 20, bene hawa 20 aka kira ni. Ya ce musu ga yanda za a yi ai foundation din. Duk abin da na rubuta da wanda ya na yi daidai, da wanda na yi kuskure, da wanda ba daidai ba, duk wannan ba sunansa kuskure ba.
aka ji aka yi, Duk sunansa har wanda kai daidai.
Wannan sunansa ganganci.
Yawwa.
Sunansa rashin sanin kimar rayuwar ɗan adam.
Yawwa.
Sunansa wato abin nan ƙoƙarin halaka mutane da wasa da rayuwarsu da jininsu.
al'umma, Ba ka
ba kuskure ba. Duk wanda ya ce wai na yi kuskure, to wannan ɗan iska ne.
Iska ne kawai.
Ba kuskure ne ganganci ne, ganganci ne da kuma wato ƙoƙarin ɓarar da rayuwar mutane da sanin rashin sanin ƙimar rayuwa.
magana akan likitanci Kaga kai za a ce kai ƙoƙarin halaka mutane, ni ma za a ce na yi ƙoƙarin halaka mutane.
Ba kuskure Ba kuskure ba.
za a ce na yi halaka mutane.
To shine abin da za a faɗa.
Shine abin da Jamilu yake. Jama'a kun gane bambancin kuskure.
In ka sake cewa kuskure Jamilu,
wai masu gyara zai gyara, wai maraba da gyara, wai ba addini sai da raddi, wa za a mai raddi. Iska. Kana kallahu. Alaka juwa za masa raddi. Kai jama'a, wallahi ba abin wasa ba ne ba, amma Jamilin ne, ka san tinkiya, Jamilu tinkiya. Wato shi Jamilu tinkiya in yi ma wani tasarufi mala, yanzu har kira yake wajen masu gyara su zo su gyara. Gyara ƙofa abu da take a zo a yi gyara.
Yanzu malam in ji hawa 20 ɗin nan magana wai jawabin da kai Wai da kai jawabin ka cika shafuka Wai ka cika shafuka kusan 100 da bayanin ya za a yi ginin.
Sa a gina hawa 20. Wai ce to a zo a yi min gyara.
Kai yanzu kana zaune ɗin nan ka rubuta ya za a yi ginin hawa 20.
Ban da Alaka da injiniya.
Wai sai ka ɗauki wai abin wai in an zo an duba, ana dubawa, wai an ce haba a malam Baffa, nan ai ba za a saka rodi inci kaza ba a nan gurin, sai ka ce a gyara mun kuskure. Si ta bibiyar ka, wai kana ta bayani tana bibiyar ka.
A tambayi injiniyoyi.
Tambayi ne wannan zai yi su
Yanzu za ku yadda ni in nayi jawabi a gina bene hawa 20, in nayi jawabi inda kuka ga duk ba daidai bane, za ku kira shi kuskure?
Ko jahilci?
Ko za ku kira shi ganganci?
Yawwa, da salo.
Jama'a, maganar da ake yi shine kuskure wanda yake da ilimin abu ya zo ya yi magana shi, sai a ce nan daktawa ne ya yi kuskure da ya yi operation ga marar lafiya kaza.
Amma an Habibu ya fa.
Amma yana da takarda ta likitancinsa. Amma kai ka zo kai wa mutum operation a matsayinka na Sheikh Habibu Harun Abu Aman, kawai ka zo ka shiga harkar likitanci, har ma kai wuce gaba, za ka yi timbele, za ka yi musu operation.
Iya timbele haka.
Ina wata mana fahimta.
Ni ga da timbele ne.
Yanzu in kai wannan, sai a ce Sheikh Habibu ya yi kuskure da ya zo operation.
Ya dai kashe rai.
Kisa za a ce.
Na kashe rai kawai za a ce.
Kisa kai.
Ne shine gaskiyar lamari.
Kuskure wanda ya san harka in ya yi ta shi ake cewa ya yi kuskure. A ce Sheikh wane, al'allama, babban malami wane da ake da shi ya yi kuskure wuji kaza. In yayi magana kan Allah, yayi magana kan addinin musulunci. Injiniya yayi magana ya za a yi gini, sai ya faɗi wani wuri ba daidai ba, sai a ce nan injiniya wane ya yi kuskure, ba haka za a yi ba. Ba rodi ba lamba 10 za a sa ba, lamba 12 za a sa. Ina ba ta muna fahimta. Zurfin foundation ɗin ba kaza zai tashi ba, mita kaza za a sa. Sai a ce injiniyan ka da ka kawo yayi kuskure.
Tunda injiniya ne.
Tunda ya amsa sunan injiniya. Amma ba yanda za a yi tinkiya ya zo ya yi magana kan Allah da ayoyin Allah da Ƙur'ani da hadisan manzon Allah, kuma ya zo ya ce wai a gyaggyara masa kurakuransa, zan kurfa ma ashar. Wane irin raina Allah ne wannan? Wane irin raina addini ne wannan? Waya za a gyara min kurakurai na? Kai malam, ni ina jin takaicin wannan. Mu tashi haka, kadda in je in yi abin nan Eh, gaskiya mu tashi haka.
Ka ashar.
Assalamu alaikum.
Yasa ka ƙi magana tun farko.